Za ka ga status ɗin da aka goge, abokinka ne ya ɗora status, ko kuma budurwarka, ko kuma wani ɗan uwanka ne ya ɗora status, to sai ya goge status ɗin, to mutane ba za su samu damar gani ne ba. Amma kai idan ka biyo wannan hanyar wadda za mu nuna ma yanzu, ko da ya abun nan ya riga ya ɗora status ɗin ne sai ya goge shi, to kai za ka iya gani ne status, za ka ga da irin story, to kai za ka iya buɗewa a kalle shi ko da zaran ya goge shi. Idan ma rubutu ne yayi, ko kuma bidiyo ne yayi, ko kuma abun nan hoto ne ya ɗora, sai dai can a sama za a nuna ma alamar cewar eh, za a nuna ma alamar wannan maki cewar eh, an goge wannan status ɗin. Amma kai kuma za ka iya biyun ɗinai. Yan uwa, mu ne muku muna miƙa saƙon barka da sallah a gare ku, da fata an yi sallah cikin amincewar Allah da ƙoshin lafiya. Da Allah ku yi ƙoƙari ku yi bibiye, ku yi muna subscribing ɗin channel ɗin Alƙasim TV domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa muna kawo muku irin waɗannan shararuwa masu matuƙar amfani a gare ku. Sannan za ku iya bin mu a Twitter, Instagram da Facebook baki ɗaya. Sannan kuma yanzu dai bari mu je cikin, sannan kuma za ku iya samun mu a WhatsApp domin yin tambaya. Ga nan ba nan. Yan uwa, mu je cikin shirin, bari yanzu dai mu je cikin shirin namu gadan gadan, ku kalli bidiyon daga farkon sa har ƙarshen sa. Yanzu za mu zo sai mu shiga cikin abin nan manhaja ɗin mu ta WhatsApp kamar haka ga yadda kuke gani. A tana ita ce wannan manhaja ta WhatsApp, ga ta kamar haka ga. Idan muka shiga WhatsApp ya buɗe muna kamar haka, kuna gani wannan shine fuskar wannan WhatsApp, ga yanan chatting ɗin da muke yi da mutane da dama hakan gashi nan. Kuma wannan shine gefen status, kun gani za mu iya buɗe status ɗin kowa. To yanzu abin da ake son ku gane, da a ce wannan status ɗin ya buɗe kamar yadda kuka ga nan ne, ga da kuka ga an saka today, ga shi nan an sa date, lokaci kenan, an saka lokaci today abin nan ƙarfe 5:47. Today za ku ga inda aka rubuta today, wannan za ku ga an sa time, amma sai dai da ƙarshe za ku ga an saka alamar gogewa, an saka alamar wannan kamar warning ɗin nan, an yi cycle, sannan an sa alamar cancel tsakiya, amma cancel ɗin ba za ku gan shi ja ba, sai kasance fari ko kuma baki, alama kenan an goge wannan hoton. Amma kuma za ku iya gani ne cikin wayar ku ko da wanda ya ɗoro shi ya goge. Idan kuka buɗe WhatsApp ɗinku kamar hakan ga wannan shine chat ɗin da mutanen kai, wannan shine misali a ce abokinka da shi da wannan da shi da wannan, kana son gaba ɗaya ko da sun goge status, kai ba ma su ba, dukan waɗanda ake ganin status ɗinsu, ko da mutum ya yi status ya samu mistake ya goge shi, kila akwai wani abun da baya sa a gani, kuma za ka iya gani da zaran dai ya riga ya ɗora, kai zai zo ma cikin ɗin wayarka za ka gan shi a inda ake ganin status, kuma zai tsaya ma, ba wai a'a da ka gan shi zai ɓace ma ba, zai tsaya ma ne har zuwa lokacin da abin nan status ɗin WhatsApp ya yake tsayawa. Da farko idan kun shigo wannan manhaja ɗin ta WhatsApp, nan ne ga sama kamar yadda muka shaida muku akwai wannan alamar ta jirgi, sai ta gaba kuma alamar searching. To wannan ta ƙarshe da inda kuka ga ɗaga guda uku nan ne za ku taɓa kamar haka. Idan har ta ƙara buɗe muku, za ku ga za a ba ku zaɓuna masu yawa, irin su za ku ga GB setting, restart message, WhatsApp a number, new group, new broadcast, WhatsApp web, star message setting. To wa'annan idan aka ba ku wa'annan zaɓuna, za ku zaɓi zaɓi na farko yadda aka rubuta GB setting. Idan ya buɗe muku hanga, abin da ya sa muke yi muku dalla-dalla saboda muna son kowa da kowa wannan darasin mutum ya kasance cewa wanda duk ya zo zai kalli wannan darasin ya kasance cewa ya amfana, ya gane ya ake nufi, kuma shi ma zai iya yi ba tare da ya zo kuma ya dawo yana tambaya ba. Muna son da mun yi darasi guda, mutum da zaran ya kalla ya kasance cewar eh, ya yi fahimci menene ake nufi, shi ma zai iya zuwa ya haɗa ba sai ya kuma dawowa yana tambaya ba. Idan ya buɗe mu kamar hakan ga, za a ƙara ba ku wasu zaɓuna da dama. Akwai privacy and security, ƙasa add-ons, akwai update, about, team, universal, home screen, chat screen, widget. So za ku zo inda aka rubuta alamar home screen sai ku buɗe. Sorry, ba wajen alamar home screen ba za ku buɗe. Za ku zo inda aka rubuta alamar security and privacy, wato Alama ta farko, sai ku buɗe shi kamar haka. Idan kuka buɗe shi, nan ne ga zai ba ku zaɓuna masu yawa, za a yi ta ba ku. To wannan duka dai abun ba zai dame ba, kar ya dame ku ba masu kun tsaya karanta shi ba. Kawai za ku zo ne inda alamar ƙasa nan ne ƙasa. Idan ka gama zuwa ga baki ɗaya, ka zo nan ne ga za ga yana rubuta anti delete status, wato ko da gani ko delete status slash story will not be deleted for you. Ma'ana, ko da an goge status ko kuma story na WhatsApp, kai ba zai goge gare ka ba, za ka iya budewa a gan shi, amma tare da alamar nuna cewa eh, wannan abin nan, wannan status ɗin an goge shi. To yanzu kun gani, gashi nan yana switch off. Za mu kawai taɓa wannan alamar ne ta switching on, sai mu kunna shi, yadda da zaran wani ya ɗora status, ya zo kuma daga baya ya ga ce eh, an samu mistake, ya goge shi, mu kuma za mu iya zuwa mu buɗe shi mu gane shi. Kowane iri ne, rubutu ne ko dai mene, za mu iya gani. Wannan shine hanya da za ka iya dubawa ga status ɗin abokinka ko kuma budurwarka wanda ta goge. Yan uwa, da Allah kada ku manta da ku daure ku yi mana subscribing ɗin channel ɗinmu na Alƙasam TV domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa, muna samu muna kawo muku shirarruwa masu matuƙar amfani a gare ku. Masu matuƙar amfani gare ku, waɗannan ma da wasu suna nan tafe insha Allahu barkatai gare ku domin amfanin kanku da kanku. Wannan abu muna yi ne domin ilmantarwa, faɗakarwa ne gare ku akan sadarwa. Yan uwa, muna ƙara miƙa saƙon barka da sallah zuwa gare ku baki ɗaya. Kada ku manta da subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kowa a sababbin shiraruwan mu kan kari da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku huta lafiya. Ramadan Mubarak to you all.